Ire-iren waɗannan abubuwa da yake faruwa, sai ya zamana cewan abubuwan yana tafiya ne dukanmu daga mu har mazan ba Allah ciki. Muna haihuwa, muna barin yara, iyaye ba sa damuwa, sun bar wa 'ya'ya mata, ai sun bar wa mata 'ya'ya su suke kula da 'ya'yayensu. Ba a ɗaukan ɗawainiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato ita tarbiyya wato dole mutum biyu ne, uwa da uba. Akwai ɓangaren da uwa ce rawan da za ta taka, akwai ɓangaren da uba ne rawan da zai taka. To mun zo mun sake, an sake wa mutum ɗaya. Kin ga ai dole a samu wato matsala dangane da tafiyan wannan al'amari.
Kenan idan na lura a maganganun malama, kenan wannan bayanan da kika yo na abin da ya shafi shi taɓarɓarewar yanayi na zamantakewa, kenan ya taka muhimmiyar rawa gurin me shigar mutane cikin waɗannan matsaloli da yanzu aka samu al'umma ta samu kanta a ciki ko kuwa?
Na'am. Na'am. Tabbas wallahi malama ba ko shakka ciki ya taka rawa ƙwarai da gaske. Tabbas ya taka rawa. Ya taka rawa ƙwarai da gaske. Sosai ma ya taka rawa, domin tarbiyya daman shine maƙasudin wato alkhairi a cikin aure. In ba tarbiyya kan ɗa ya lalace, ya lalata, ya je ya lalata wani a waje. Saboda haka ya taka rawa sosai wajen lalacewan al'umma, gurɓacewan al'umma. Idan kika duba lalacewan da aka yi, yaranmu yanda suka zama 'yan sara suka, 'yan munanan haluluwa, wallahi iyaye ne suka taka rawa. Dan da yawa malama da ki ga 'ya'ya, wato idan da a ce miki za a koma zuwa ga binciken me ya kawo lalacewa, da ki ga maƙasudi tushe iyaye. Ba su tsaya sun kula ba. Uba bai san ɗa yana sallah baya sallah, uwa tana iya ƙoƙarinta, ko da yake ita ma uwan wata ma bata damu da sallan sosai ba, bata tsaya ta kula da abin da ya kamata a gida wanda za ta yi na kula da ibadan ba, ballantana ta ɗora yaranta.
Haka ne.
To kin gani iyaye su ne tushen wato taɓarɓarewan wato al'umma. Kamar yadda ake cewa dama uwa wato makaranta ce. Haka uban ma yakan zama makarantar shi ma, amma uwan ta fi shi, amma kuma kasantuwar lalacewan al'umman duka gaba ɗaya aka haɗa aka lalacewa, kowa ya ba da gudunmawa. Saboda haka an samu taɓarɓarewan tarbiyya ne daga ainihin iyaye. Saboda kowane ɗa akan ce da kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Kukan gidansu yake yi, gaskiya.
Kin gani? Saboda haka an bar 'ya'ya sasakai ba a san me ba, wato tun daga ma abubuwan an ce da a ɗauko tarbiyya ne, tun daga ma aure an lalata, aka zo zamantakewa, aka zo aka haifa, kin ga abu ya wargaje. Saboda haka al'amari ya lalace ne daga iyaye. Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah. To masha Allah, shin malama akwai wani saƙo ne da zaki ba wa su iyaye na gida, musamman ma mata, dangane da yanayin halin da ake ciki?
Na'am.
Shin wani saƙo ne zaki ba su, wani hanya ne za a bi gurin me wurin fuskantar ko kuma kasancewa da yanayin da kowane irin yanayi zai samu al'umma?
Haka, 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 haka.
Shin wani shawari zaki iya ba wa mata akan irin wannan yanayi da ake ciki?
To, alhamdulillahi, shawari dai na farko abin da nake kiran iyaye mata da iyaye maza, a koma ga ilimi. Gaskiya marashin abu bayi bayarwa. Duk wannan fa abin da ke faruwan nan akwai son zuciya kan tabbas, dan wani ya sanin son zuciyansa ne ba zai yi ba, amma rashin ilimi ya taka rawa. Rashin ilimi, ina kira ga iyaye su koma makaranta, kuma abin da suka ji su yi ƙoƙari su ɗauka su kamanta, to Allah ta'ala zai taimake su, kuma su yawaita addu'a. Kamar yadda na ce marashin abu bayi bayarwa, baka da tarbiyya ya wala yu'tihi.
Faƙi da shaila yuti.
Saboda haka baka da tarbiyyan ba za ka iya bayarwa ba. Amma kuma halin da ake ciki yanzu, tunda mun zo ƙarshen zamani ne muna ta tafiya, to lallai yana da buƙatar mu dage mu addu'a. Mu dage wa addu'a kullum, uwa ta yi addu'a. Kamar yadda na faɗa na ce tarbiyyar nan ya lalace tun yaro na ƙarami fa akwai haƙƙin uwa da haƙƙin uba wajen addu'a. Karanta masa wannan addu'a yaro ƙarami gurin kwanciya, kula da abubuwansa, saboda yaro ana haihuwan shi ne tare da ƙarininsa. Saboda haka in kana yawan yi masa addu'a to lallai zai dinga nisantansa. To ba ma addu'a, iyaye mun lalace wajen surutayyan banza da faɗa da kalle-kallen banza, ba mu damu da yaya ba ne. Ba mu tunanin za mu mutu, ba mu tunanin za a tambaye mu akan wannan da raino da Allah ta'ala ya ba mu, duk mun manta. Sai dai mu dinga faɗa a baki, amma aikin mu baya nuna cewa Lallai Allah ta'ala zai tambaye mu gobe kiyama akan 'ya'yan nan. Kar mu ɗauka ciyarwa ne duk, ko an ce ciyarwan ne ma kawai tarbiyya, ciyarwan ma yawanci ma ba a damu da ci ba, a ma ciyarwa. Sai a bar yaro ɗan ƙarami wai shi dai je ya nemi abin da zai ci. Yaro in ya kai ɗan shekara kaɗan, duk da akwai haƙoƙin da in yaro ya kai mablagan da in yaro ya kai in ka bashi abinci, in ka hana shi abinci ba laifi, amma akwai mataki da ake bi. Ka karanta, ka ba wa yaro ilimi, ka koya mishi addini, ya san addini, sannan ka ɗora shi akan sana'a.
Na'am.
Duk da dai yanzu zamani ya canja malama, an dawo koya ma ƙananan yara sana'a, amma a ƙa'ida sai yaro ya girma ya san halal ya san haram sai a ɗora shi. Amma ba za ka haɗa mishi ilimi da neman kuɗi ba, to kin ga ta inda za a samu matsala, dole ɗaya zai rinjayi ɗaya.
Wato ta yanda zai iya. Gaskiya ne wato.
To amma zamanin yanzu a duk da hakan haka wasu suke gwagwarmaya, hakan kuma ake tafiya.
Gaskiya ne.
To amma lallai iyaye su koma zuwa ga addu'a, su koma zuwa ga Allah, yawan yin addu'a da kuma yin ƙoƙari sauke hakkin da Allah ya ɗora. Ba za ka san hakkin da Allah ya ɗora maka ba kuwa, duk da dai kusan in ce mun sani, sai ka koma makaranta. Saboda haka iyaye su koma makaranta, su yi ƙoƙari su san Allah, su san yadda ake tarbiyya, sannan su kuma dinga addu'a. Don tarbiyyar ma baya yiwuwa sai da addu'a. In muka duba an ce kaman malamai da an ce ma annabawa an jarabce su da ƴaƴaye malama, wanda in ka ji yanayin yadda suka tafi da abun tausayi. To kin gani in ka ce ilimi ne dai bayar, to da su ba su samu jarabawa haka ba. Saboda haka jarabawa Allah yakan jarabce ka, amma ya ga ƙoƙarin da ka yi, kana samun wannan jarabawan kuma kana addu'a. Saboda haka kana da ilimin kuma kana haɗawa da addu'a, dole sai da addu'a. Iyaye mu tashi da addu'a, mu yi ƙoƙari mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana.
Masha Allah.
Allah ya taimake
Wato malama, wannan maganan kin sai ya ɗago min da ya tuno min da wani yanayi da mata suke ciki yanzu na abin da ya shafi ƙananan yaran su jarirai gurin shayarwa.
ciki. Na'am. Haka, na'am. Na'am, na'am.
Malama, ina ga mantawa iyaye suke yi mata da cewa shi ma fa yaron nan lokacin da za a shayar da shi abinci ne ba za a ba shi.
Haka, haka, haka.
Wato abu hakan ya taso ne jiya muna tare da wata, sai na ga ta za ta ba yaron ta nono, sai ta ce bismillah.
Haka, haka, haka. Na'am.
Sai na tuna na ce tab, ai ni rabon da in ji mata suna addu'a lokacin da za su ba wa yaron su nono, gaskiya ni na ma manta ma rabon da in ji gaskiya.
Haka. Nono, haka, haka. Allah sarki.
To kin ga iyaye wannan ma gaskiya yakan da taimaka, shi ma lokacin da za a ba shi nono abinci ne fa.
Haka, ƙwarai, ƙwarai, haka, haka, haka.
To yana da kyau in zaka ba shi ka yi bismillah sai ka ba shi, sannan malamai suna koyar da mu cewa ka fara da ba wa yaro ko da yaushe ka fara damantawa kafin abin nan.
Eh, hannun da tabbas, haka, haka.
To ina ga wannan ma zai iya taimakawa.
In muka in muka duba kisan Imam Malik, mahaifiyar shi Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ai malamai suna ba da tarihin cewa takan ce Imamu Malik da zai yi kuka, ta ce da a ce zai yi kuka idansa guda ɗaya ya fito da jini, ɗaya ya fito da iwa, ta ce ba zan ɗauke shi ba sai na je na yi alola.
Na'am. Eh, na'am, na'am, na'am. Mm. Mm. Mm.
Kuma in ta yi alolan nan sai ta zo ta fara bashi na hannun dama kuma ta ce bismillah. Saboda haka idan har ya kasance yaro yana shan, malaman tarbiyya suka ce malama ana so ki dinga karatun alkur'ani yaran ki na shan nono.
Yana saurarawa.
To kin ga duk irin wannan tarbiyyar duk ba a san shi ba. Shi yasa abubuwan ya taɓarɓare. Ana so in zaki ba ma yaro nono malama ya zamana cewa daman abin da zaki ba shi kenan nonon, duk wani aiki ki ajiye ki saka shi, kuma kar ki ba shi nono a kwance.
Haka ne.
Ana so ki zaunar da shi lallai, kuma ki kama hannun shi ki kwantar da shi a cikin jikinki nan gefe, ki manna shi sosai ki ɗaga shi.
Mm. Saboda wannan ɗumin da zai
Ba a son ya kwanta, ba a son cin abinci a kwance, a zaune ya zamana cewa kuma lallai nonon kawai kike bashi, kin jingina aiki.
a kwance.
To lallai yana shan nono kina karatun alkur'ani kina shafa masa kansa ko da ƙul huwa kika iya ko falaki da nasi.
Mm. Na'am.
Annabi ya ce to sheɗan yakan dinga nisantar su.
Sallallahu alaihi wasallam.
In za ki kwantar da yaro ana so ki share guri, ki kwantar da shi hannun dama, kar ki kwantar da shi rigingine. Malaman tarbiyya suka ce yana sa ciwon saifa, ciwon hanta, rigingine.
Mm. Lallai kuwa haka ya kasa. Mm.
Kuma banda barin yaro ba wando, banda barin yaro wato a cikin wani irin yanayi na ƙazanta. Akwai malaman tarbiyya da suke ga har wannan maganan ba da ruwa da ake hana ruwa ɗin nan, duk addinin musulunci ya nuna mana.
Mm. Mm.
Duk tintintunan muna da shi, sai dai kawai in ilimin ka bai kai ba.
Na'am.
Wai a ce kar a ba wa ruwa ko a ba wa ruwa yaro in yana ƙarami saboda abu, to mu addinin mu ya nuna da a ba da ruwa da kar a ba da ruwa, wannan nonon ya haɗa komi. Shi yasa malaman tarbiyya ma suka ce wai ana cewa ana cutan yaro ba a bashi nono wajen, wato ba a bashi ruwa wajen shayar da shi nono sai yayi wata 6, ana cutan yaro, ba cuta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya ba abu mai tsafta kamar nonon mahaifiya, saboda daga inda Allah ta'ala ya tace sai bakin yaro, ba wani cuta da yake shiga. Saboda haka.